Sannunku duka ko? Abin da yake damina a musulunci, kamar mu yanzu nan muna zuwa kuna cin tuwo, in za mu sa hannu sai ku ce wa arne.
Subhanallah.
To wane littafi ta faɗa?
So alhamdulillah, kun ji dai tambayan da baba ya yi. Idan musulmai suna cin abinci, in ya zo zai sa hannu ya ce arne. So magana na farko, yanzu muka yi magana, wannan abun da aka yi, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne da musulmai mu suke yi. Shi yasa nake gaya wa Kiristoci, duk lokacin da musulmi ya yi abu, kar a wai addini ne ya ce yi. Wayansu ne musulmai wanda ba su fahimci addini ba, shi suke faɗan wannan maganganun. Ƙur'ani ya kira Kiristoci da ahalal kitabi, wala tujadilu ahalal kitabi illa billati hiya ahsan. Ba daidai ba ne haka kawai ka ce mutum arne ko ka tsangwame shi. Mun faɗa, manzon Allah kyawawan halayen shi ne suka saka wayansu mutane suka musulunta. Saboda haka dole idan kana so ka nuna wa mutum addininka, addini na gaskiya, ya ka jawo shi jikinka, ka nuna mar halaye mai kyau. Saboda haka baba, ka yi haƙuri. Abun da wannan yayi ba musulunci ba ne, kuma ba musulunci ba ne ya ce yayi, kawai mugun hali ne irin nashi yasa ya maka, ko yana so ya ma rowan tuwo.
Ba musulmi ba kenan.
Ba musulunci ba ne.
To.
Musulunci bai ce duk wanda ya zo zai sa ya ce maka ba
A ce to ku daina kiran mu arne.
To, ku daina kiran su arna, kun ji ko musulmai? Me suna wannan garin?
Kasa.
Kasa. So musulman Kasa, ku daina kiran Kiristocin Kasa arna, ku daina kiran su. Dan Allah ku daina kiran su arna. Ku zauna lafiya da su, sannan kuma in za ku na musu magana, kuna musu magana cikin girmamawa. Ku daina kiran su arna, ba daidai ba ne.
Yawwa.
Kana da wani tambaya, baba?
Tambaya ba? Tambaya shine, yanzu kamar mun zo tare da kai, zai mu rungumi juna mu kaunaci Allah ko?
Eh, gaskiya ne.
To, na gode.
To Allah ya saka ma da alheri.
Amin. Thank you, sir.
So,
Ni mai suna Amos Kozo, ni Krista ne. Tambaya na a nan,
Barshi, barshi.
Musulmi da Krista, na san bambanci, abin da kuke bambanci guda ɗaya ne. Mu Krista mun ce Yesu ɗan Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuka ce Yesu ba ɗan Allah ba.
Gaskiya ne.
Allah nan yana da ɗa. Muhammadun da kuke faɗan nan shi Allah ne?
Muhammadu ba Allah ba ne, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
To haka Yesu ma haka manzo ne na Allah.
To,
Ka gane ko? Allah Ruhu, Allah Ruhu Mai Tsarki, wanda ake ce Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki nan, Allah guda ɗaya ne muke bauta masa, ba biyu ba ne.
To shikenan.
Domin saboda kafin ka je wurin Allah sai ka samu Yesu yana ƙofa, shi zai buɗe maka hanya ka tafi wurin Allah. Haka ma kake nufi Muhammadu, shi ma haka zai To, saboda haka sai ku gane, ku musulmi ku gane cewa ɗaya muke yi.
jawo haka ne. To, yanzu ina so in maka tambaya.
Eh.
Ka ce ka yadda Yesu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne.
Eh.
A Bible akwai ayoyin da suka kira Yesu bawan Allah. Ka san da ayoyin?
A'a, ban san da ayoyin yanzu, amma da yake cikin sauri muke. Inda zan zauna zan bincike littafin in gaya maka ga
ayoyin. Zan gaya maka ma, idan ka karanta Act chapter 3, Act chapter 3 verse 26, Act chapter 3 verse 13, Act chapter 3 verse 20, Act chapter 4 verse 27, Act chapter 4 verse 30. Duk wayannan ayoyin sun kira Yesu Almasihu bawan Allah. So amma idan kuma ka ce Yesu, ka yarda da Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki, to baka yarda Yesu bawan Allah ba ne kenan, tunda ka haɗa shi da Allah Uba.
To an ce Allah ne duka, na kira sunan Allah ne, Allah Ruhu, Allah Ɗa, Allah mai, duka Allah ne ai, ba ce Ruhu Mai
Tsarki. To ai wannan ayan baya cikin Bible ma, an cire shi a Bible. Ka yarda ayan baya cikin Bible?
A cikin wannan ayoyi, amma a sunan Allah yana nan.
Babu inda Bible ya ce Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhu Mai Tsarki, babu inda Bible ya faɗi haka.
To akwai sunan Allah kan ne?
Akwai sunan Allah.
To shikenan, an wuce wurin.
Bible ya ce Yesu Almasihu annabin Allah ne kuma bawan Allah, ba ɗan Allah ba ne kuma ba Allah ba ne.
To ina da tambaya mana. Wannan wurin a cikin duniya ku musulmin da kuke bauta ma shi Muhammadu.
A mu ba mu bauta Muhammadu, Allah muke
bautawa. To Allah kuke bautawa. Mu Yesu ba mu da sunan wanda da muka sa masa sunan Yesu a cikin duniya. Ko kuma kuna da bawa wanda kuka ce shi yake bauta ma wannan, shi Muhammadu akwai, don mene haka?
Yanzu mu musulmai, ka san mun yarda da Yesu?
Eh, kun yarda, ba ku yarda da Yesu ba, inda kun yarda da shi da ba za ku ce a'a gashi ba. To mun yarda da shi, ba mu sa shi mai tsarki ne, ba za mu kwatanta mutum da shi ba. Shi mai tsarki ne, ba za mu kwatanta ɗan mutum da shi ba, domin mu kira sunan mutum akan Yesu ba, mu sa mishi sunan Yesu ba. Ko ka taba ji?
To yanzu ina so in tambaye ka, dan riƙe wannan mic din. Ina zuwa, ka ce Yesu ba mutum ba ne?
Eh.
Waye iya karatun Bible sosai na Hausa? Idan ka ga in na nuna maka inda Yesu ya kira ka, ka san Peter?
A Peter, na san Peter.
Da kai da Peter, wa fi wani sanin Yesu?
Ni kan na ji sunan Yesu
A'a, da kai da ka san Peter ya zauna da Yesu. Peter shi ya fara karɓan addinin Yesu according to the book of Matthew chapter 10 verse 2. Peter ne wanda ya ƙara karɓan addinin Yesu. Yana kamun kifi, Yesu ya ɗauke shi ya ce, kamar yadda kake kama kifi nan, ka zo ka kamo mutane su shigo addini na. Peter, da kai ka yadda Peter ya fi ka sanin Yesu Almasihu. Waye ya karatun turanci? Waye ya Waye ya karatun Bible ya zo ya karanta mana wannan?
Akwai tambaya a gaba.
Dala ina so wani ya zo ya taimaka ya karanta mana nan. To ina zuwa, ka duba nan. Karanta nan wurin. Sa mic ne.
Ido na na judu.
Kaga, ku duba me Yesu ya faɗa. "Men of Israel, hear this word. Jesus of Nazareth is a man." Kaga ne, attested by God, by miracles, signs and wonders that God did by him in the midst of you. So Peter ya ce Jesus Christ is a man approved by God. Kun gane ba? So saboda haka Peter ya ce Yesu Almasihu Allah mutum ne, amma ya ba mutum kamar mu ba, saboda Allah yana mar wahayi, baya mana. Amma a Bible babu inda aka ce Yesu Allah ne. Ba ka gane ai?
Na gane.
Yesu kuma ba inda aka ce a bauta wa Yesu.
Ba mu ba Allah ne muke bauta masa, amma tankar na san bambancin ku tsakaninmu da ku akan mun.